Na tashi babu, babu, isa ban iya na yi school na je nisa ba. Ban iya na yi school na je nisa saboda rashi, ba kuɗin school fees. Amma cikin haka muka rayu har Allah ya zo ya kawo mana saukin lamari. Kakana ta gwada mini yadda ake talla. Muka shiga talla. Cikin haka Allah ya yi muna dalili.
A 'yan kwanakin da suka wuce, kun ga rahotanni game da magajiyar Wangarawa Hajiya Maryam Abubakar Kende, wacce aka fi sani da Hajiya Maryam Tikas, wanda hakan ya sa da dama ake son a san wacece ita a ƙasar Ghana. Kafin a santa a matsayin magajiyar Wangarawan Greater Accra, Hajiya Maryam businesswoman ce, wato 'yar kasuwa, Bawangara ce da ta taso a gidan babu.
Mun tashi mun gani gida babu. Ba mu tashi cikin kuɗi ba. Tun asali na ba masu arziki, mu ba politicians ba ne. Isa yanda muka tashi, na gani yanda lokacin nima ina karama, na ga irin abin da muka bi cikin. Ba yau zan samu in manta da abin da na gani yarantaka na ba. Kullum na tashi, abin da na tashi na gan yarantaka na yana kai idona har sai nan ga ina gan shi. Gidanmu babu. Da mun muka yi dafuwa gida, kakana ta riƙa ni. Wallahi abincin dare muna da tuka tuwo nan game da na washe gari da rana. Saboda babu. Koko mu muka yi koko da safe, gishiri ake sawa, ba sa sikiri. Na tashi na gan rashi.
Hajiya Maryam ta fuskanci ƙalubalen rayuwa iri-iri.
Akwai wani yaya na, Allah ya mai rasuwa. Da shi ke shiga kasuwa ya ja truck, ya zo a samu a sai masara a jika, a yi koko mu sha, a yi tuwo mu ci. Na fito gidan da babu. Yasa ban iya na yi school ya kai yadda ya kamata. Hajiya, na san rashi. Alhaji, na san rashi. Na tashi gidan da babu. Sai yau Allah ya zo ya bani. Ya kamace in tausaya ma wanda suka bi irin namu ciki. Akwai yau wani bai da shi, ma an shiga kasuwa an ja truck kuma bai ci abinci ba. Mun ga irin wannan. Abin da isa irin wanga abu cikin zuciya na kenan. Saboda sallah ya kai, in she an ba mu zakkan shinkafa, mu dafa shinkafa. She an ba mu kyautan shi, mu dafa ran sallah mu ci. Ba mu da ikon shi. Na tashi babu, babu. Isa ban iya na yi school na je nisa ba. Ban iya na yi school na je nisa saboda rashi, ba kuɗin school fees. Amma cikin haka muka rayu har Allah ya zo ya kawo mana saukin lamari. Kakana ta gwada mini yadda ake talla. Muka shiga talla. Cikin haka Allah ya yi muna dalili. Tun lokacin ni dai ba mu ce ya za mu yi ba. Har ya kai yau.
Bayan da Allah ya buɗa mata, ta yanke shawarar cewa ba za ta manta da yadda ta taso ba.
Mun yi coupon 500, 500 muka raba ma mutane 500 muka ba su. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya sa kan sabon shekara mu yi 2,000 ma. Addu'an da nake roƙon Allah kenan, Allah ya sa wannan cikin zuciyarmu, ya kawo kuma arzikin shi ya kawo ya kara muna. Kan sabon shekara in yayi branch branch ma, unguwa daban-daban mu taimaka ma bayin Allah. Ko da ma ba azumi ba, in na duba cikin lamarin da ake, in na gan abin taimaka ma bayin Allah ne, na organize in taimake su da abin da Allah ya bani.
Hajiya Maryam ta fara taimakawa marasa galihu, tana ciyar da marayu, tana kula da zaurawa, tana tallafawa matasa, tana gina masallatai.
Wallahi kuma ‘ya'yana biyu ne marayu ne, tun da nake ba wanda ya taba bani wanga kaya. Na gode mata, Allah mata buɗi, Allah tsare ta, ya raba ta da makiya.
Ko cikin watan Ramadanan ga ta kira ni, na samu su kayan madara na yi shayi. Har wa yau muna cikin shan ma ba mu gama ba. Allah saka mata da alheri. Allah biya ta, Allah ɗaukaka ta, Allah bar muna ita.
Wannan baiwa Allah, diyan Hajiya Habiba, ai ta yi nisa, Allah kiyaye ta. Hajiya Habiba ta haifi mace. Hajiya Habiba, wallahi ta haifi mace. Ta haifi mace. Hajiya Maryama, a ni ce a ni baraje. Ala b'i sara ni aljanna ye. Ile ni ya badan Allah, Ala bɛ ɲɔgɔn ma. Ala bɛ ɲɔgɔn ma, Hajiya Habiba, Hajiya Maryama, Ala bɛ ɲɔgɔn ma, ile ni ye. A ni ce a ni baraje. Foli le b'i ta ye. Foli ba le b'i ta ye, Ala sago sago. Hajiya Maryama, Ala b'i sago sago.
Allah ya kara mata arziki mai amfani mai albarka. Allah ya sa ta fi wurin da take. Allah ya sa ta ga ya kamata ta gina wani wuri kuma. Allah ya yi mata haka nan. Jama'a, aikin Allah ba kowa ke yi ba sai mai zuciya. Mai zuciya ke aikin Allah, ba mai dukiya.
Na imani da Allah, Allah zai bani masallatai da yawa. Kuma Allah ya ciyar da bayin Allah duka. Batun masallaci dai na raina, ban san da dan ya explain shi ba. Ina son batun masallaci sosai sosai, saboda duniya ba komi ciki. Duniya ba komi ciki. In dai muka ba she malami ya zamna wai zai muna wa'azi tukun mu farfado ba. Mu da kanmu ya kamaci mu kanmu wa'azi. Ka tambaye kanka, kuɗin da ka samu duniyan, in za ka tafi, za ka tafi da shi ne. Wallahi matukan baki zuwa da shi ba, she wani ya ce miki cire ki yi abin Allah ba. Ki da kanki ya kai ki wa'azi ki yi abin Allah da shi. Isa masallaci dai ina da niyya. Na roki kuma Allah, Allah ya biya mini buƙata na. Tunda yau na gan yau masallacin ga da na gina, kuma ina roƙon Allah, Allah ya bani masallatai da yawa cikin rayuwa na.
Yadda soyayyarta ke ƙaruwa a zuciyoyin al'umma, haka 'yan uwanta da abokan arziki na ƙungiyarsu ta Sweet Sisters ke ƙara alfahari da ita.
Gado ta ci ga wajen kakanni da wajen iyaye. Domin na tashi na gan kakanmu mai sunan Hajiya Maryam, ita ma haka take. Haka ma ummanmu Hajiya Biba, Allah ya ji kanta, haka take. Hajiya Maryam kuma wallahi ta taka rawan gani. Ta yi abin da ba su iya sun yi ba. Abin da ya zama ni burin iyayenmu ke ga, amma ba su iya sun yi ba. Allah ya ba su diya da ta yi wanga abu. She mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma muna nan muna cikin mata addu'a. Allah ya ba ta yara da jikoki da tabakuni da hanyiwa, ta shaida da su dukansu duniya, kuma su duka su gaji halinta. A ta ma muna sa ma yara suna don su gaji halinta saboda halin kirkinta. Ni Fati hakan ga dai, wanda Hajiya Maryam take cin shi nake ci, wanda take shan shi nake sha, wanda take sawa ma shi nake sawa. Isa alhamdulillah, ni na gode ma Allah, ina cikin masu daɗin kai. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hajiya Maryam, Allah ya ba ta lada. Allah ya kara arziki, Allah ya kiyaye ta, da ita da zuriyarta duka, Allah ya kiyaye su. Abinda take yin ga take tausayin bayi, mu ma Allah ya ba mu iko mu yi kwaikwayonta, mu yi ya mu yi. Don kai da kai ka ba wanda bai da shi, Allah kuma mai yana tausaya maka, yana sa maka albarka. 2016 na fara alaka da Hajiya Maryam. Amma da na fara alaka da Hajiya Maryam, alhamdulillah.
Wallahi ta yi, kuma mai yi ne, ko ba yau ba, tana yin da dama. Yau mu duka muna cin albarkanta. Isa Allah ya ba ta lafiya da yawancin rai.
Aikin alheri dai baya ɓuya. Sarakuna kuma iyayen kowa ne masu ƙarfafa aikin alkhairi. Haka ne ya sa ƙarƙashin masarautar Wangarawan Greater Accra aka naɗa Hajiya Maryam a matsayin magajiya. Bayan wannan naɗin kuma sai ga tattaki na musamman daga ƙasar Nijar, inda aka karrama ta da lambar yabo na Pan Afric Icon and Humanitarian Award.
Mun je Niger, muka je muka karbo mata wani allon girma. Allon girman shine na Afirka ne baki ɗaya, na humanitarian grounds. Shi yasa award ne muka je muka karbo muka kawo. Shi yasa na bar magana zuwa ga shi shugaban namu, Alhaji Muhammad Sardaunan Koforidua na Gabas.
Award abu ne mai kima sosai kuwa, domin in ka ga mutanen da suka zo, hatta shugaban ƙasar Nijar sai da ya aiko representatives, ministers duka muna tare da su. Wanga award na mutane ne da suke taimako Afirka ga duka, inda aka samu gajiyayyu ko masu neman taimako duka sai su taimaka. Shi yasa irin taimakon da take yi aka hada ta cikin manya aka ba mu award ga a matsayinta. Kuma su da kansu ta yi musu taimako har wurin $1,000 banda wanda take musu a wurin zaman. Shi yasa wallahi, shi yasa in ka ga girma, to mun da muka je ma muka anshi award, irin girman da aka ba mu Nijar ba ƙaramin abu ba ne.
Mun represent Ghana, shi yasa ana mata godiya kuma muna mata addu'a. Aikin da take yi, Allah ya sa ya ci gaba. Yadda take taimakon talakawa, Allah ba ta iko ya ba ta girman ta kuda maka haka nan.
Award nan, ka gan kana yin abu saboda Allah, Allah zai bayyana da kai.
Haka ne.
Hajiya ba ta zana application tana neman award ba. Tana aiki saboda Allah ne. She mutane na nisa suna gani. Yasa ba Hajiya ta zana ba ta ce so award ba. An gan ya kamata ne. Yasa wanga duka ya zo ga mu duka. In kana yin komai ka yi saboda Allah. Allah ya bayyana da kai.
Na gode da wanga darajar da Allah ya bani, kuma na gode ma da kuma kuka taimaka kuka je Niger kuka karbo mini, saboda na ce ba lokaci. Na gode muku, Allah ya saka, Allah ya ba da lada. Jama'a al'umma musulmai duka, ku bar mu iya taimako, ku bar mu iya taimako. In ka samu ka ci, ka tuna da yan bayanka, ba she ka koshi tukun ka ba wani ba. Don Allah mu iya taimako. Ko me kake yi, Allah shi ya ganka, ba mutum ba. Abin gangan da aka gani, wallahi she Allah. Ina na so ka neme ni, suna nema nan na nike, akan samu wanda ya san ni, aka gwada, aka ce ba komai ba, na yi wani sarkoki ne, sadakan da nake yi, aka ce a zo a neme ni, amma ga abin da na yi har Nigeria, har Niger, an gani, an ce a zo a bani a wata. Na gode ma Allah. Yasa don Allah ku bar mu taimaka, mu taimaka ma bayin Allah, mu taimaka, mu tausaya sosai.
Rayuwa za ta iya zama abu mai sauƙi ga al'umma idan aka samu masu taimakawa marasa galihu kamar yadda Hajiya Maryam, sarauniyar gidan Alhaji Tanko Tikas, take yi.